Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kamata yi masa godiya, kuma aka ne muna ya salati zuwa ga Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Insha Allah, khutban mu na yau shine muna so mu yi magana kan hankuri. Ai magana ne ko kalma ne inda aka ce mutum wani abu ya faru, za a ce ka yi hankuri. Ai idan mutum zaka fada ka yi amfani da kalma na hankuri, ai ba mai wuya ba ne. Hankuri ne hankuri kowane wuri, ko a cikin Larabci ana cewa sabr. Amma da aka ce kamar mutum yani zaka yi tatbiki hankuri, shine abun da zai kawo wahala. Kuma abun ainihi sifa na annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma manzonin Allah subhanahu wa ta'ala zaka same su, su duka gaba ɗaya masu hankuri ne suke, musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ya fi manzon Allah sallallahu hankuri? Allah ya ba shi yara guda bakwai, kuma su duka gaba ɗaya sun rasu a rayuwar shi sallallahu alaihi wasallam, in ba Nana Fatima. Kuma bayan da ya rasu 6 months, watanni guda 6, ita ma ta bar duniya. Ai wannan ba ƙarami abu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai hankuri ne, kuma ya kamata mu yi koyi da su, mu zama to masu hankuri. Kuma da muka duba Quran, za mu ga ayoyi ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, ya wuce, ya fi 10 ma, wurare iri-iri da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kama isbir, ka yi hankuri, wa ma sabruka illa billah. Hankurin da zaka yi ba wai ka yi ne saboda ke ka zama to mumuni ko ba ka da wayo, ka yi ma Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma dole da ka yi abu ma Allah, Allah zai baka lada, kuma Allah ba zai barka abu ya wuce haka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yana cewa a ƙarshen suratul Al-Imran, ya ce alladhina amanu isbiru, ku da kuka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, ku imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi hankuri. Bi ma'ana mutum ya yi hankuri ma ai ya zama to dole, ya zama to wajibi ne. Isbiru wa sabiru, kuma ku ba juna hankuri, wa rabitu, kuma ku zamanto a cewa kuna da iri ana cewa wannan strong brotherhood, kama a ce muna addini tare, muna abubuwa tare, kuma ko unity tsakanin mu. Abu da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kenan, kuma ya ce la'allakum tuflihun, idan kuka yi wanda za ku dace a nan duniya, kuma haka ne da ran tashi alkiyama. Kuma Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin, lalle Allah yana tare da masu hankuri. Saboda shi da ka zama to mai hankuri, ai ke ba wawa ba ne, ai abu mai kyau ne, sifa mai kyau ne. Kar ka bar wadar su da ce kama wanda ba hankuri ba, ai yanzu ya kame da kan kawawa kenan. A'a, ba haka ba ne. Ai ke kana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar ka ba. Kuma manzo Allah sallallahu ya ce kama ma yusibul mu'min min wasabi wala nasabi hatta al-hamma alladhi yahummuhu. Ba abun da zai samu mumini a cewa kana cikin wahala ne, kana yi business ne baka samu kuɗi ne, mutane suna samu kai baka samu ba, ko ciwo ne, ko bakin ciki ne, ko wani abu ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala zai yi amfani duk waɗannan ibtila'i gaba ɗaya ya yafe maka zunubinka gaba ɗaya, kuma ya daga darajarka cikin aljanna. Kuma na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dama zai yi Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta maka daraja a cikin gida aljanna, amma ya kamata ka yi waɗansu ibada kuma baka yi ba. Daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo maka ibtila'i, test. Zai yi ina kake test daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, zai yi zo in form kamar ciwo ko talauci ko wani abu ne, ko a yi kidnapping ko robbery ne, ko gidan ka ƙone ne, ko accident ne, ko wata any hanya Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka jarrabawa. Amma idan ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka yi hankuri, ai abun da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka shine zai daga maka daraja an tashi alkiyama. Kuma muna da hankuri iri kashi guda uku ne. Na farko shine mutum ka yi hankuri da Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi, don yana buƙata abubuwa wajen ka, ka yi ibada, zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, musamman sallar asuba. Mutum kana yi bacci, kana jira da abun, kuma ga lokacin sanyi, kuma number one zaka tashi dole ne, kuma ka je ka yi alwala da ruwan sanyi kuma dole ne, subhanallah, saboda kana so ka bauta ma Allah. Ai wannan kuma na buƙata hankuri. Kuma as-sabr anil ma'asiya, mutum zaka yi hankuri abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya ce haram ne, ai zaka yi hankuri. Don da ka je musamman Najeriya, ba wanda zai maka wani abu. Da ka je ka yi zina ko ka sha alcohol, ba wanda zai maka wani shari'a ana. Amma saboda hankurinka kuma da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka yi ba. Kuma na uku shine as-sabr alal ibtila'at, mutum ya hankuri akan ibtila'i iri-iri wanda Allah subhanahu dole ne, tunda Allah subhanahu wa ta'ala bai bar manzoni kuma annabawa Ai ba zai bar ka ba, dole sai Allah ya maka jarrabawa, zai maka sosai. Kuma ya kamata mutum ya ready sosai, don kuma lokaci zai yi zo, amma ka tambayi Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya taimake ka. Idan ya kawo ibtila'i, ya baka hankuri. Kuma da ya baka hankuri kuma, kare a nan ka lada abun a ran tashi alkiyama. Kuma a ƙarshe mu duka mun ji labari, ita mama Nana Aisha Lemu, wanda ta rasu ta bar duniya last week, ita ne first amira na FOMWAN wannan kungiya. Kuma a cikin abubuwa nasu na da'awansu shine wannan babban masallacin mu na Juma'a. Kuma ta yi kokari sosai, tana rubutawa littafi iri-iri. Malamai a secondary school sun san irin kokarin ta kan writing books. Kuma haka ne da kuma ita mai da'awa ne, kuma ta yi dura rayuwanta gaba daya tun da ta karba addinin musulunci, ai ta ci gaba ne tana yi da'awa, tana yi hidima ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtihadi ne ta yi gaba daya don rayuwanta, kuma har ta bar duniya, kuma ya ta bar duniya kan addini namu na musulunci. Ai irin ta ya kamata a yi mata addu'a, kuma ba wanda muna yi a nan kaɗai, da mun yi kiyamul lail kuma yi sallah a masallatayen mu, mu tuna ta cikin addu'a namu. Kuma mu man da muka bar duniya, Allah subhanahu wa ta'ala zai sa waɗansu mutane su tunatar da mu. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.